Alhamdulillah jama'a, a ƙarshe dai Najeriya ta karɓi shawarwarin da muka bata wajen cewa ta bi hanyar diflomasiya, shi kaɗai ya fi mata sauƙi, ta je ta karɓi sojojinta. Ko kuma ce ta karɓi sojojinta da jirgin yaƙinta. To a jiya dai mun hango tawagar Najeriya, wato ministan harkokin tsaron Najeriya da shi da tawagarsa sun je har Burkina Faso, kuma cikin ikon Allah zaki namijin mazaje, shugaba wanda yake yi dan talakawansa, dan ƙasarsa, dan talakansa ya ji daɗi, dan ƙasarsa ta ji daɗi, wanda yake kare ƙasarsa, wanda duk wani hatsari ko kuma wani barazana wanda za a yi masa akan ƙasarsa, to ya yadda ya rasa ransa, 'yan ƙasarsa sun yadda su rasa rayukansu akan ƙasarsa saboda ƙaunarsa da suke yi. Mun gansa ya tarbe su, ya kuma ba su, ya kuma ya karɓe su, kuma ya zauna da su, kuma mun ji bayanan da shi shugaban harkokin tsaron wanda aka turo daga Najeriya, irin bayanan da ya yi. A farko lokacin da abin nan ya faru, mun ga wasu daga cikin 'yan midiyan mu jakai daƙiƙai suna fitowa suna cewa wai Burkina Faso ba sa'ar Najeriya bace, a Najeriya ba sa'ar Burkina Faso bace, ba sa'ar Mali bace, ba sa'ar Niger bace, lokaci ɗaya za su iya zuwa su daƙile ta. Wanda muka ce muku wannan ba wai haraka ce wadda za ku zo ku rura wuta ba. Dan shi da kanshi ma abin da ya fito ya faɗa ce yayi ba wai an ji yaji suna ƙoƙarin rura wuta tsakanin Burkina Faso da Najeriya, ba za a yi faɗa ba. Muka ce muku idan za ku ba hanyar masalaha, wato diplomasiya, ku je ku karɓo. Idan kuka ce za ku sa ganganci ko kuma taurin kai, ko kuma wasu za su zuga ku ku yi tunanin cewa kuna da ƙarfi, kuna da sojoji, kuna da kaza, to fa abin ba zai muku daɗi ba. Wanda daga yin wannan maganan mun ga irin shirye-shiryen da Burkina Faso take yi, mun ga irin shirye-shiryen da Mali ta yi, mun ga irin shirye-shiryen da Niger ta yi, ba su tsaya da wasa ba. To ganin wannan shirye-shiryen fa aka tabbatar da cewa idan suka ce wai za su bi hanyar irin su kuraye ne ko su zakuna ne, ko kuma ce su mata ne, kamar yadda a cikin gidansu ga bala'i na, amma a waje suna kallon kansu wai su kuraye ne, to wallahi ba zai muku da daɗi ba. Ba abin da ya fi muku sauƙi illa iyaka ku je ku zauna ku lallaɓe shi, ku ba shi haƙuri, ku ce kun tuba, ba za a ƙara ba. Idan aka ƙara, a duk hukuncin da za ku yi mana ku yi mana, ku durƙusa har ƙasa. Sannan idan ya ga zai iya, sai ya sakar muku jirgin ku. In kuma ba zai iya ba, ya riƙe jirgin, kuma ba abin da zai faru, saboda ku kuke da shari, kuma abin da yake cikin jirgin shi kaɗai ya barwa kansa sani, kuma sannan ya ɗaura dokoki hakan kar ta ƙara faruwa, kuma hakan aka yi. To mun gode Allah. Shi zaman lafiya kullum muke so, amma ba a son ganganci da kuma nuna isa. Abin da kake yi a ƙasar ka baka isa ka je ka ce za ka yi a wata ƙasa ba ka ce za ka ci nasara, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka mun ji daɗi abin da Ibrahim Traore yawa 'yan Najeriya wajen karɓar su da yayi, wajen kuma nuna tarbar su da yayi, da kuma su kuma yanda suka sassautar da kansu, suka ba da haƙuri, har ma suka ce su ba su da niyyar yaƙi tsakaninsu da Burkina Faso, su zaman lafiya suke so. Sun ji dai wasu 'yan midiya masu son tara harziki ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, su ba wannan ya kawo su ba. Kuma ya je ya gamsu, amma fa bai saki jirgin ba, yana nan yana ƙara bincike a kansa. Saboda haka sai a kiyaye. Mu ba wai rigima muke so ba, mu duk inda muka ga gaskiya ne sai mun fito mun yi magana, kuma akan gaskiya muke. Babu yanda za ka kawar da mu wai saboda maradin kanmu ko maradin ƙasar mu ko maradin ƴan uwarmu, mu ga gaskiya mu kita mu koma kan ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ba mu san ka ba za mu maka adalci, ko ba mu san ka ba, mu taɓa ganin ka ba, wallahi za mu maka adalci. Saboda haka Najeriya dai a yanzu za mu ce ta yi abin da muka ce ta yi, kuma ta yi, kuma in Allah da hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kuma sannan su kuma sai su kiyaye, kuma su sa ido sosai, saboda an yi na farko, za a iya yin na biyu. Wasu hanyoyi ne aka ba aka ba za su bille ba, aka bi ta wannan tsarin. Saboda haka sai a ci gaba da yi wa wa'annan ƙasashen waɗanda suke yi dan talakawarsu, waɗanda suka zo dan al'ummarsu, waɗanda suka zo dan yankinsu, a ci gaba da yi musu addu'a. Waɗanda kuma suke bin baradun Turawa da Faransawa, waɗanda sun yadda a kashe ƙasarsu, a kashe 'yan ƙasarsu, a sa wa ƙasarsu masifa, a sa wa ƙasarsu bala'i, sai mu ci gaba da yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya karya su, da su da shugabanninsu, da su da mabiyansu, da su da sojojinsu. Allah ya kawo mana waɗanda za su kare rayukanmu, su kare rayukan 'yan ƙasarmu, kamar yadda Mali da Burkina Faso da Niger suke. Saboda haka mu ba za mu taɓa yin addu'a akan zalunci ba, ba za mu taɓa yin addu'a akan san ranmu ba, ba za mu taɓa yin addu'a akan azzalumai ba. Kuma dole ne duk ƙasar da muga ta ɗauko hanyar adalci mu ba ta ƙarfin gwiwa, kuma sannan mu mata addu'a, kuma sannan mu ce ta sa ido akan munafukai, azzalumai, macuta, maha'inta, waɗanda ba su bar na gida ba ma barantana na jeji. Saboda haka a kiyaye Najeriya. Baki rijiya ba wajen wasan makafo ba ne, za mu ƙara faɗa muku. Baki rijiya ba wajen wasan makafo ba ne. Duk da yawanku da ƙarfinku, na rantse da Allah, Allah yana bayan mai gaskiya.
Duk da yawan ku, duk da irin zaluncin da kuke yi, wallahi Allah yana bayan mai gaskiya. Ba za mu taɓa ɗaure muku gindi akan zaluncin ku ba. In kun ga dama ku gyara mu yabe ku, in kun ga dama ku ɓata mu tsine muku, muku addu'a Allah ya kawar da ku, shine kawai tsakaninmu da ku. Saboda haka Najeriya sai a kiyaye. Sannan kuma su kuma wa'annan ƙasashe guda uku sai su ƙara ƙarfin gwiwa, saboda wannan shine somin taɓi, kuma Allah ne tona asiri, kowa ya gani. Mu dai ba za mu ce ƙala ba, amma su sun san abin da suka sani. Wai Ali Suwaga, ka daina magana akan Dangote saboda shi ba ɗan siyasa ba ne, shi ɗan kasuwa ne. Abin da mutane suka dinga gaya min kenan, kuma ai gaskiya ya gaya gwamnatin Najeriya. Wallahi al'azim ban so in shiga kadiyar Dangote da wannan bawan Allah da aka sauke ba. Saboda haka idan ma wata hanyar za a bi, zan iya cewa na fi son Dangote akan shi wancan bawan Allah dan ban san sa ba. Amma akwai abin da idan mutum ya fito yi magana, kai kuma a matsayinka na mai hankali sai ka duba. Wallahi Dangote da a ce ya taɓa magana akan arewacin Najeriya, akan abin da yake faruwa a yaƙin Najeriya, kamar yadda muka ga ya fito da complete ɗinsa da ƙarfinsa, ya fito yana maganganu akan wannan bawan Allah da ya badakala ta kuɗin. Wallahi da ya taɓa yi akan 'yan arewa, akan ma ci gaba, akan ci gaban arewa, akan abubuwan da Tinubu yake wa arewa, bar ma maganar wai tsaro da kashe danginsa Hausawa da 'yan uwansa musulmai da ake yi, bar maganar wannan, maganar irin abubuwan da yake ɗaukewa daga arewacin Najeriya ko daga Abuja yana kaiwa Lagos. Da a ce Dangote ya taɓa magana akan wannan, wallahi ba zan tanka masa a wannan abun ba. Ba zan tanka masa ba, ba ruwana da shi, sai dai ma masa addu'a, saboda na san koya ne yana kishin arewa. Amma fa Dangote ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar wuya akan arewa ba, ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar waya akan ci gaban arewa ba, ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar wuya akan danginsa da ƴan uwansa waɗanda ake kashewa, wanda aka hana su zaman lafiya, wanda ba harkar ba ma bar ma magana, ai shi ɗan kasuwa ne. Shi ya kamata ya yi magana akan ci gaban arewa. Saboda me? Saboda shi ba ma shi ya zo ya yi kamfaninnika ba, wasu ma su shigo su yi kamfaninnika a arewa domin ci gaban arewa. Ban taɓa gani ya yi magana ba, sai yanzu kawai saboda wata ta haɗo su, saboda wani yana so ya masa kishiya, saboda wani yana kan mulkin yana so ya dan shafi tattalin arzikinsa, ya tashi ya tada jijiyar wuya akan cewa yayi badakala kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya je ya jawo a sauke wannan abun, kuma ku ce wai mu ja baki mu yi shiru. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wallahi da ya taɓa magana a duk abin da yake faruwa a arewa, ya taɓa magana ya ce bai ji daɗi ba a matsayinsa na mai kuɗi. Ai muna ganin su Olomos, muna ganin mawaƙan kudu wanda duk suna fitowa suna magana akan ci gaban Najeriya, akan ci gaban abubuwa. Muna gani wanda gashi dai mawaƙa ne, ba su kai shi daraja ba, ba su kai shi kima ba, muna gani. Amma za ga sun fito suna barranta, suna cewa abin da gwamnatin Najeriya take yi kaza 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 kaza. Shi fa bai taɓa yi ba. Shine sai yanzu dan ya fito wata ta haɗo su harkar kasuwancinsa, yana so ya masa kishiya, ko kuma ya gan shi yana ci gaba ko yana wani abubuwa. Malam, harkar Najeriya, wallahi in dai aka ce ma kai a mulkin Najeriya duk wanda aka ba kujera to barawo ne. Bana goyon bayan wancan, kuma bana goyon bayan Dangote, amma idan magana ta gaskiya ta zo, ko akan waye ne, za mu tsaya mu tsage ta. Ba wai ina farin ciki, ba wai ina goyon bayansa ba ne dan an kai shi kujerar dan yayi satar kuɗi, dan yayi wani abu. Yau da a ce Tinubu danginsa ko dan uwansa ya ɗauka ya sa a wannan kujerar, wallahi Dangote bai isa ya ce kala ba. Yau a ce dan Tinubu ko ɗansa ya saka, ko kuma wani, ko wani jikansa, ko kuma wani dan uwansa ya ɗauka ya sa a wannan kujerar da shi Aliko Dangoten yake ta jijiyar wuya, wallahi Dangote bai isa ya ce kala ba. Saboda ya san ko ya ce ma ba za ma a kalle shi ba, ba za ma a saurare shi ba. Amma da yake dan arewa ne, ya mu ya mu ne, ya mu ya mu ne, yana yin magana da yake su dama abin da suke nema shikenan, an sauke shi kuma an je an ɗaura wani bai rabe ko kuma inyamuri, kuma wallahi Dangote bai isa yi magana ba, duk badakalar da wannan inyamurin zai yi. Amma na fito na yi magana, ku fito kuna ta ca, kuna ta cewa kaza kaza kaza. Ina gaya muku cewa shi maradan kanshi ne yake karewa, ba maradan ku ba ne. In har maradan ku ne, ai akwai abubuwa da yawa ya faɗi, ya yi abubuwa da yawa an yi a arewacin Najeriya, ya fito yayi magana? Bai fito yayi magana ba. Sannan shi a cire subsidy ma da shi Tinubun yayi, wallahi da sa hannun Dangote. Subsidy na mai da aka cire, wallahi da sa hannun Dangote a ciki. Sannan kuma a cikin arzikin Dangote da muke gadara da shi, yana da shi. Dan Allah, a cikin da mu din da su din, su waye suka fi jin daɗin arzikin? Su waye suka fi jin daɗin arzikin? Duk da nasa ne, amma ai su waye suka fi jin daɗin arzikin? Kaga su ne. Saboda haka shi yana yi ne. Kuma sannan a cikin kamfanin nukansa, ka taɓa ganin yayi wani shahararren kamfani wanda zai dinga alfahari da shi har duniya ta yi alfahari da shi a arewacin Najeriya? Bai ma mai da hankalinsa akan arewacin Najeriya ta ginu domin ma ya gina wani katafaren kamfani wanda na duniya za ta yi alfahari da shi ba. Bai ma yi maganar ta gyaru din ba.
Amma ya je yana maganar Lagos ko kuma kudancin Najeriya. Kaga already shi ya barranta kanshi ma da arewacin Najeriya kenan. Amma kuma ku fito ku ce wai mu yi shiru, kar mu yi magana, kar mu yi magana. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ita ai gaskiya ɗaya ce, ko akan maƙiyi da maƙiyi ne, to zaka tsaya ka duba wani maƙiyi ne fi gaskiya a ciki ka bashi gaskiya, ko akan maƙiyinka da maƙiyinka ne. Barantana shi ɗan siyasan da aka ɗaura ba, ko da ma an karɓo kuɗin, kai ɗan Najeriya kuɗin zai maka amfani ne? A je a ce an sauke shi ɗin, kuɗin da ya sata ɗin miliyan 5 ko biliyan kaza an karɓo ɗin. Yau idan an karɓo, kai ɗan arewacin Najeriya a matsayinka na talaka, me za a ɗauka a baka? Wani aiki za a maka wanda zaka tabbatar da cewa ai an karɓo kuɗin nan, gashi ana mana aiki? Kai da kana nan solo biyo, ba yau ba ka da cin yau, ba ka da na gobe, kullun a cikin masifa, kullun kana tunanin cewa za a kashe ka, za a sace ka, nan ba lafiya, ina zaka je neman kuɗi, ina zaka je kwadago? Ka zo kana wani tatta da jijiyar wuya, ai Dangote yayi ƙoƙari ko banza ya maida talaka kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kala kusan irin magana da za ku dinga faɗa.